الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis da ya dace da 15 ga watan Zulhijja wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 1 ga watan 4 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Idan ba mun tawo muna cikin Kitabul Janaiz, wannan kuma shine darasi na 43. Jiya idan ba manta ba mun tsaya kan hadisin Abu Hurairah. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال نعى النجاشية، أن النبي صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه، وخرج بهم إلى المصلى فصف بهم وكبر عليه أربعا، متفق عليه. أبو هريرة cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na'an najashiya, ya ba da labarin mutuwar Najashi, ya ba da labarin mutuwar Najashi fil yawmi alladhi mata fi, a yinin da Najashi din ya mutu, wanda ke nuna lallai in banda ne ba wanda zai wannan. Dan tsakanin Madina da Habasha ta ce sauran sama da wata ɗaya, sai an ƙetare teku, a lokacin babu telefon, ba fax, ba telex, ba komai. Ta wata kafar watsa labarai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin mutuwar Najashi ta hanyar wahayi. Allah ya sanar shi a ranar da Najashi ya mutu, don haka sai Annabi ya ba da labari daga sahabbai. Wa kharaja bihim ila al-musalla, ya fita tare da sahabbai zuwa al-musalla, wato wurin da ake sallar Idi a bayan gari kenan, shine musalla. Fa saffa bihim, yayi sahu da su sahabbai din, ma'ana ya jera su a sahu, wa kabbara alaihi arba'an, yayi kabarbari guda huɗu, yayi wa Najashi sallar da ake kira salatul ghaib. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito shi. To malamai sun yi saɓani dangane da sallar ghaib a yau, salatul ghaib. Yanzu idan aka ba mu labarin mutuwar wani dan uwa musulmi a Abuja ko a Lagos ko a Kano, muna nan cikin garin Bauchi, shin ya halatta mai sahu yanzu a nan mai masa sallah ko bai halatta ba? Maganganu guda uku. Magana ta farko, waɗanda suke ganin ba za a yi ba, suna ganin wancan abu hukunci ne da ya shafi annabi shi kadai, khususiyya ce tashi, wani baya tarayya da annabi cikin wannan. Wannan fatawar Imam Malik ibn Anas kenan da Imam Abu Hanifa. Magana ta biyu, maganar da take cewa za a iya yi kai tsaye. Yanzu haka idan aka ba mu labarin mutuwar wani dan uwa musulmi a Maiduguri, a Kano, a Abuja, a Sokoto, muna nan cikin garin Bauchi sai mu tashi mai sabo mai masa salatul ghaib, suka ce ya halatta. Wannan maganar Imam Shafi'i kenan. Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin waɗanda suke ba da fatawar halacci, amma ya taƙaice halaccin a wani ɓangare ɗaya, cewa sai faƙin wannan mutumin ya zanto yana cikin ma'abuta falala, an san shi da hidima da baiwa musulunci gudunmawa, imma ta hanyar iliminsa ko mulkinsa kamar yadda Najashi yake, ko ta hanyar dukiyarsa ko na makamancin haka. Amma ba kowane gama garin musulmi ne ya mutu ba za a ce a tashi a yi masa salatul ghaib. Matukar mutum na cikin ma'abuta falala to ya halatta a yi masa. Wannan fatawar Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Ina fata kun fahimta. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da shi da ɗalibinsa Ibn Qayyim suka ce gaskiyar labari shine idan mutum ya mutu a garin da ba musulmi, ko kuma ko da akwai musulmi muna da tabbas in an binne shi ba tare da an yi masa sallah ba, to muna daga nan garin ya halatta mu masa salatul ghaib. Kuma ya halatta kowaɗanne musulmi na duniya a kowane gari suke su yi masa salatul ghaib. Amma matuƙar mutum garin da ya mutu muna da tabbacin an yi masa sallah, mu muna daga nan garin Bauchi mu ce bari masa salatul ghaib, wannan ya zama bid'a. Suka ce domin a tarihance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana Madina, an sha kawo masa labarin mutuwar sahabbansa a waɗansu garuruka ko a ƙauyuka daban-daban, bai taɓa tashi ya yi musu salatul ghaib ba. Amma ya yi wa Najashi ne saboda Najashi shi kaɗai ne musulmi a cikin ƴan fadarsa, duk sauran Kirista ne, shi ya musulunta. Da haka ana da tabbacin buce masa sallah ba dan su Kirista ne shi ko musulmi, da haka sai annabi masa salatul ghaib. An fahimta da kyau?
Da aka yi kai ne dogon bayani a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad cewa baya cikin shiriyar Annabi as-salatu ala kulli ghaibin mata. Ba shiriyar Annabi ba ne ba ce dukkan wanda ya mutu a ko ina sai mun yi masa salatu ghaib. Amma in muna da tabbacin ya mutu a Ingila, ya mutu a America, ya mutu a Germany, a wani wurin da muke da tabbacin ba a samu musulman da suka yi masa sallah ba, to mu ana a Najeriya sai mu tashi mu masa sallah. Amma matuƙar ana da tabbacin an masa sallah to muka ce za mu yi, to wannan babu da wani dalili a cikin shari'a. Wannan shine zance mafi inganci wanda ke da goyon bayan dalilai na shari'a. Wallahu a'lam. An fahimci wannan da kyau? Idan za a yi salatu ghaib kan kuma za a fita bayan gari ne fili inda ake sallar idi. Babu laifi idan an yi a cikin gari, amma da Annabi ya fita da sahabbai bayan gari. In kuma za a yi din ba wai za a fuskanci garin da mutumin yake ba, alƙibla za a fuskanta a yi, da abin da Annabi yake nan alƙibla ya fuskanta ba Habasha ba. Sai fa in garin da yake dama ya dace da nan jihar nan ɓangaren ne alƙiblar ku take, to wannan kuma daban. Ina fata an fahimta. Kuma hadisin na nuna mana salatul ghaib ana iya yin kabbara huɗu a ciki, kabbara ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. Wannan hadisi an karbo daga Abdullahi dan Abbas, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma min rajulin muslimin, babu wani mutum musulmi. Da aka ce rajul shine abin da malaman usul suke cewa wannan mafhumu laqab ne. Kar ka ɗauka dan an ce rajul banda mar'a, mar'a ma ta shiga ciki. Ma min rajulin muslimin, ba wani mutum musulmi sawa mace ne namiji ne, ya mutu da zai zo ya mutu, fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan, sai a samu mutum 40 su tsaya akan gawarsa, la yushrikuna billahi shay'an, dukkanin su ba sa yin shirka da Allah, masu tsantsar tauhidi ne. Kuma ya kasance sun roƙar masa Allah illa shafa'ahum Allah fihi, fa sai Allah ya ba su cetonsa. Duk mutum musulmi da zai mutu, mace ko namiji, a samu adadin da ya kai mutum 40 su tsaya akan gawarsa su yi masa sallah, kuma dukkan mutum 40 ɗin nan ba sa shirka, tabbas Allah zai ba su cetonsa. Su roki Allah gafarta masa, Allah zai ce ya gafarta. Allah shigar da shi aljanna zai ce ya shigar da shi, gobe da shi ga wata Allah zai ce ya ji, ya ji ya gani. Wa alaikum salam.
Idan kamar wannan lokacin da mutane da yawa ba su sa abin da ake nufi da shirka ba, wasu suna ciki ba su sani ba. Amma ana sa mutane suna da yawa bayan wannan gawan aka yi sallar jana'iza kamar mutum 1000 ko fiye da haka. Amma ko da yake aka samu a cikin wanda ba su yi shirka ba sun fi 40 ko sun wannan ba ya shiga.
Abin da ma ne yake tambaya ya ce yanzu a ce a samu taro mai yawa, ba mu da tabbacin cewa dai ba dukan su ne ba su shirka ba, amma taron na da yawa sun kai 100 ko sama da haka. To a yi masa gafara saboda yawan adadin, ko da kuwa a ciki an samu da ko kila sun yi shirka ko suna yin shirka. Akwai hadisi da yake nuna cewa babu mutum musulmi da zai mutu, mutum 100 cikin musulmi su yi masa sallah su roƙa masa gafara face sai Allah ya gafarta masa. Kaga ne ya ce mutum 100 bai shartanta cewa ba sa shirka ba. Wani ya iya cewa to ai an ce cikin musulmi, musulmi ko ba ya shirka. Ai ya sa musulmi faɗa cikin abin da yake shirka ne, saboda ya jahilci kasancewar sa shirka. Ina ba da kun fahimta da kyau. To saboda haka wannan kaga ya nuna mutum 100 bai shartanta cewa sai an ba su shirka ba. Akwai hadisin kuma da yake nuna mutum idan an samu ta uku, ba inda za a yi mutum ya mutu a samu ɗan uwa musulmi da za su kai sahu uku su yi masa sallah face sai Allah ya gafarta masa. To shi yasa da wani bawan Allah ya mutu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa sallah, da zo masa sallah ba adadin mutane da yawa, duka sahun mutum bakwai ne suka zo mamudin da za a yi sallah da su. Sahun farko sai annabi ya sa mutum uku, na biyu ya sa mutum biyu, na uku ya sa mutum uku, ya samu dai sahun uku sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Imam Malik ibn Anas ya ɗauki wannan fikihun cewa duk inda ya zo za a yi sallar gawa zai ƙoƙari ya ga ya kasa mutanen sun zama gida uku. An fahimta ko? Duk inda za a dai samu sahu uku. Kaga wannan yana da wannan kallar shi ba san da cewa ba sa shirka ba.
Amma inda yawa ya ƙara kawai.
Inda yawa shikenan. Inda yawa mutane suna da yawa shikenan, kada ce dole sai an yi sahu uku ko sahu biyu suka yi yayi.
Amma dai dan a dace da falalar mai zai hana a yi duka guda uku? A ci za a mutane sun kai 100, shi kiga 40 ba sa shirka, kuma an yi sahu uku. An dace da falalar kenan.
Wannan shi ne a kan wurin da kamar da ake na sallah ne ko kuma kamar da ake cunkoso wuri guda a haɗu ko a takuru saboda an yi sallan jana'izar da ke da
A tun da fara kuri ba lalle ba ne sai an bayar da fili kamar yadda yake tsakanin sahun sallah, ba tilas ba ne ba. Ya danganta, idan akwai lawar wuri a jajja ba wani abu ba ne ba. Shari'a ba ta kayyade maka ba, ba ta kayyade maka ba. Abin da ake buƙata sahu. An fahimta da kyau? Saboda haka wannan na nuna wato fallan sallan gawa kenan. Kaga wannan ba ƙaramin gata ba ne ba addinin musulunci ke wa dan uwa musulmi. Kuma shi yasa ake son shi dan uwa musulmi ko da lokaci a san shi da halayyarsa, dan gwargwadon yadda ka shahara da riko da gaskiya da aiki da gaskiya, gwargwadon yadda mutanen kirki za su so su ga sun zo sun yi maka sallah. To ba ƙaramin rabo ba ne ba, dan ba wani gata da za a yi maka bayan mutuwar ka da ya wuce a yi maka sallah. Duk abin da mutum zai bari na dukiya shirme ne. Ya samu mutum 40 da ba sa shirka, Ahlus sunna tsantsa bi darajar ula, da class Ahlus sunna, mutum 40 su zo su yi maka wannan, ya fi duk abin da mutum zai bari a duniya. Kuma da wannan ne da yawa daga cikin malaman sunna suke cewa in dai ba kama mutane ake ana saurewa ko ana bin bai kamata ba kai ma abucin sunna ka ɓoye kanka. Dai idan ka ɓoye kanka ba za a sani ba, saboda haka ba za a samu adadin wannan masu sallar ba cikin waɗanda suke tsantsar Ahlus sunna. Ina ba ta fahimta. Alaikum salam.
Saboda haka yanzu a kuma yadda ake sallar jana'iza yana da kamar ya dace da wannan sallar.
Eh.
Misalin mutum ne ya bari ne kamar ƙarfe 9 ko 10 ya ce to a ranar sai a fita saboda a samu jama'a kuma a sa lokaci dan saboda dama sai
Eh. Wannan ba daidai ba ne ba, za mu zo kansa. Annabi ya ce asriqu bil janazati, ku gaggauta gawa, ba a bata lokaci. Idan mutum ya mutu ƙarfe 6 na safe shikenan a jira ƙarfe 8, wannan yayi jiran awa 2, amma sai a jira har azhar, wannan kuma ya saba sunna. An gane ko? A jira har azhar, a jira har la'asar, duk wannan ya saba sunna ko. Sai dai kawai in mutuwar ba wai ba an jinkirta ba ne da gaggaci, mutuwar ka ana shakka, kasan mutuwar da ake shakka ko ake tuhuma ko ake zargi, ana likitoci suna ta bincike kafin su tabbatar menene ya kashe shi, har aka ɗauki wannan lokacin mai tsawo. To kaga wannan ba da gangan ba ne. Ko ya mutu a asibiti, kafin a je a karɓo shi a gama komai daga asibiti a tabbatar da kaza, aka samu jinkiri, duk wannan babu laifi. Amma mutukar yana gida ne kana sai a bata wannan lokacin. Kamar yaya? Yan akwai zargi da tuhuma ba dan a fitar da adalci wajibi da cikin musulunci. Idan akwai tuhumar cewa wani ne ya faru ne zai ke ba su guba ya, idan akwai tuhumar cewa kaza, babu laifi a bincika, likitoci su duba su ga me ya kashe shi, dan a tabbatarwa mai laifi laifin sa a kama shi da hukunci. A ba sai ba ƙwallo ne kai kwanaki ba da za a yi binciken mutuwa a yi kai wani kwanaki.
Salamu.
Binciken mutuwa ba ya ɗaukar wasu kwanaki masu yawa. Sai dai kawai abin da za a ji binciken da za mu ce wannan ba za a yi ba, wanda zai bayu zuwa ga afaffarka gawa, to yana da hadari wannan, saboda zai bayu zuwa ga keta alfarmar ita gawa din kanta. A farka gawa ko a farfasa kan a ga cewa an masa duka, ina jini yake cikin kwalwa, alamar duka da kaza da wannan, da yawa daga cikin malamai suna ganin bai kamata a yi wannan ba. Waɗansu su kuma suna ganin in abin zai haifar da husuma tsakanin iyalin wanda aka kashe da waɗanda ake zargin su suka yi kisa, ba inda za a gano wa yake da laifi wa ya mara laifi sai ta wannan binciken da likitoci za su yi. Sai kenan. Ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Ad-darurat tubihu al-mahzurat. Amma mutakar ba wannan ba, mafi kyau a ƙyale gawar. An fahimta da kyau?
Idan ya zama kamar da dare ne ana masa rasuwa kuma makabartar cikin jeji ne inda ana tsoro kamar maciji da sauran.
Sai a bari sai da safe. Idan ya mutu da daddare kuma ba za a iya zuwa makabartar ba da daddare, sai a bari sai da safe. Amma bin da daddare ba laifi ba ne. Abin akwai hadisin da annabi ya hana binnewa da daddare, amma abin da yasa ya hana dan in ba a samu masu sallah ba kenan. Amma da kanshi kuma annabi ya je ya binne wani mutum cikin dare, har ya je da fitila, an je da fitila wajen. Kun gane da kyau? Wato kenan idan da daddaren kamar yanzu ga mutane da yawa sai aka ce wani ya cika, duk adadin mutanen da ke nan sun yi da za a je jana'izar su, ba wani dalili da za a jinkirta sai da safe. Amma mutum ya mutu bayan 11, 12, mutane sun fara bacci, kila ba zai yi a ji abu buga maka ku fito ku fito a je jana'iza ba, yana da wahala. To sai a bari sai da safe. Da an zo sallan asuba da ma sai a ci ya faɗa mutane a masallaci a sallan asuba, mutane su zo kamar ƙarfe 7 da an yi masa abin da an gane ku. Ya guri mutu gaba. Wa an Samura ibn Jundub, wa an Samura ibn Jundub bin ibn Jundub radiyallahu anhu qala: صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها فقام وسطها. سمرة ابن جندب Yake cewa na yi sallah tare da annabi bayan annabi alamar atin wata sallah da muka yi wa wata mace mata ce Fatiha wadda ta mutu a lokacin nakudarta, ta zo haihuwa ne ta mutu. Fa kama wasaha, sai annabi ya tsaya a tsakiyarta. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Haka Imam Ibn Hajar ya kawo shi bisa da dukkan alamu kamar ya kawo hadisin ne da ma'ana, domin da na koma inda hadisin yake zaton sa inda yake an rawaito shi sai na same shi da wannan lafazin: sallaitu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa salla ala ummi ka'ab matat wa hiya nufasa'u فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم للصلاة عليها وسطها. رواية البخاري ومسلم كده. To malamai sukan yi riwaya bil ma'ana, ya kawo lafazza daban wanda ba sunan cikin hadisin ba amma ma'anarsa ɗaya da cikin hadisin. Wallahi Allah shine abin da yake. Abin da yake cewa na yi sallah ta bayan annabi, watar da yawa sallah ita ce matar da ake kira Ummu Maka, Ummu Ka, wadda ta mutu lokacin da take fama na naƙudar haihuwa. Da manzo Allah ya tashi mata sallah sai ya tsaya a daidai tsakiyarta, wato gagawar ta tana alƙiblar annabi, annabi ya tsaya a daidai tsakiyarta daga bayan. An fahimta ko? Idan namiji ne kuma za a tsaya a ina kenan? Daidai kansa kenan, mace kuma daidai tsakiyarta. A wata riwaya ta Abdullahi da Abbas yake wa safa inda azizatiha, sai ya tsaya daidai kogunta, ma'ana dai kusan tsakiya din kenan. Kun fahimta da kyau? Wato sai wannan nuna sunna a sallar gawa ga limamin da zai limanci mamaci ya san mawaye mace ce ko namiji, dan ya san ina zai tsaya idan ya tsaya wajen sallah. An fahimta ko? To idan ya kasance gawawwakin ba ɗaya bace ba, sun kai biyu sun kai uku, ya mutum zai kenan? Idan gawawwaki suka kasance sun fi ɗaya, ya halatta a haɗe suka yi musu sallah ɗaya, ya halatta kuma a ware su kowa a yi masa sallah daban. A yi wannan a gama a ajiye shi, a sake ɗauko wannan a sa a yi masa sallah a gama. Idan haka shi ya fi dacewa. Amma in haɗe su duka yi musu sallah ko babu laifi, ya dace da sunna. Annabi ya haɗe gawawwaki ya musu sallah gaba ɗaya. To a irin nan idan maza da mata suka haɗu sai zanto maza su ne suke inda liman yake, suke bima liman. Ga gawar na farko, ga na biyu, ga na uku. In adadin su ya kare, mata suna inda alƙibla take, abin da annabi yake nan. Ko marwayacin hadisi ya kai ce fa wada ar-rijala min mayil al-imam wan nisa min mayil al-qibla. Kaga maganar da yake nan a cikin ana fuskantar alƙibla wajen sallar gawa. An gane ko? To saboda haka ko da yara ne ba balagai ba, matuƙar maza ne, to za su kasance inda liman yake, mata kuma suna can gaba, wato inda alƙibla take kenan. Haka za a jeranta su yayin da aka hada su za a yi musu sallah. Wannan duk magana da ake ana magana da ta ja'izi. Ja'izi ne a haɗe su a yi musu sallah in an rarrabe an yi musu ɗaya ɗaya kowa ta su daban kuma duk ta yi. Ina fata an fahimta da kyau. Sannan kuma wani abu shine sahun da muke magana akan cewa guda uku ne. To ta iya yiwa ko biyu kawai za ku yi sallar gawa, kila akwai ƙarancin musulmi a inda kuke, ko mutum ya mutu a wani wuri ko biyu za ku masa sallah, ko a cikin daji an yi hadarin mota kafin a kawo shi gari ma aiki ne, ko ga kawai ku ba ne shi a nan ku yi tafiya. To sai ku biyu za ku yi sallah ɗin nan. To a ina kamata liman ya tsaya, ina kamata mamu ya tsaya?
Malam sai ne mai cewa.
Kaga duk kun san inda liman ke tsayawa idan zai tsaya, amma tun da kuka ji an yi tambayar kun sa akwai wani kasafi sai kowa ya shiru. Kan ya gaggawa ke. Amma in ba haka ba, in za mu yi sallar magariba ko isha mu biyu ni da kai, a ina liman zai tsaya kenan? Aha, mamu kuma yana ina? A yadda ya kamata kenan a yi a sunna. Idan mutum sallah ce suke wadda ba ta jana'iza ba, amma in sallar jana'iza ce liman na gaba mamun na baya shi kadai. Liman na gaba mamun na baya. Haka annabi ya yi sallah kan Umayya dan gidan Abu Talha. An zo za a yi wa Umayya sallah, masallatan su uku ne, ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ga Abu Talha, ga Ummu Sulaim. Sai annabi ya tsaya a gaba shi kadai mamu, Abu Talha shi kadai a baya sahu ɗaya, matarsa ita kadai a baya. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To kaga ai da ake sallah ce za ku yi ta za ko ta magriba ko uku, biyu maza ɗaya mace. Kaga mazan za su jira da juna, matar tana ina? Tana bayan su, dan namijin ba zai zo sahu da mace ba. Ba ma ita sallar gawa hukunce hukuncen su suna dan sabawa da abin da ya shafi salloli ne wanda kullum.
Assalamu alaikum.
Eh?
Assalamu alaikum.
Mhm.
Malam, dangane da magana kan kabari ɗin nan malam.
Eh.
Yawa da muna ganin cewa ga shi an yi hani da jinin da za na blog.
Eh.
Har ma ɗalibai suna sa wani garawo a kai. Sai ga shi yanzu kuma ana cewa garawo na makabarta an rufe Ya yi magana tsari da za a shi za a zuba kasa kuma ga shi da garawa ne ma'anar garawa ne yana da kyau sosai.
Eh. Ta ka san ya gara wannan ba.
Wannan
Mare mare ɗin nan.
ana cewa ana zuwa da shi kuma an gama da zuba a kai.
A kai. Duk dai abin da za a sa kare wuce ɗani ɗaya. Ko menene? Kuma duk abin da za a sa kare zanto gini ne, kare wuce ɗani ɗaya kuma kare zanto gini. Gini ko da tubalin kasa aka yi ya zama bid'a. Ballantana na siminti. Amma da an sa mare mari, an sa yaki, an sanya kasa, an sanya mafarkiya, an sanya duk abin da aka sa kar da ya wuce ɗani ɗaya. Ka fahimta da kyau? وعن عائشة رضي الله عنها قالت والله لقد صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على ابني بيضاء في المسجد، رواه مسلم. إيه؟ بيضاء، إن بيضاء ليس تجارة. وعن عائشة أن كربا حديثي لك عائشة الله تكاري دا غريكا قالت تتي والله إنا رنسوا دا الله لقد صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، تتي للي من ذا الله تعالى da mutu tabbata gare shi yayi sallah alabnai bayda bisa ga ƴaƴan bayda su biyu. Sunan wannan baiwar Allah Da'adu, amma ana ce mata bayda, lakabinta ne Da'ad bil ayn. Ƴaƴan bayda su biyu, ɗayan su Sahal, ɗayan su Suhail, kamar yadda sunayen su suke. An gane ko? Ya yi musu sallar gawa fil masjidi, a cikin masallaci. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Abinda wannan ke nunawa halaccin yin sallar jana'iza a cikin masallaci idan an yi halal ne. Amma abin da yake sunna ko mustahabbi, a ware wuri a unguwa ko a gari na musamman dan sallar jana'iza. Lokacin Annabi akwai wuri da aka ware daidai babu Jibril ne ko babu jana'iz, aka ware wuri na musamman a waje da masallacin manzon Allah wanda nan ne ake yin sallar gawa. Duk wanda ya mutu Madina nan za a kawo shi a yi masa sallah, sannan a kai shi makabarta. To wannan sunna ne. Ba muna da masallatan zuwa ba, ba kuma suna da haraba ko faɗi ko jikin titi ne. Dan muka ce muka sanar muka ce duk ƴan uwa duk wanda ya mutu a kawo shi na masa sallar na tafi. Akwai alkhairi da yawa a cikin wannan. Idan aka ce ga wuri sananne duk ya san me za a yi, kaga za ka samu masallata da yawa. Wani ko wucewa zai ba zai tsaya. Sama da idan an su dai can wani kwalanta kwalanta ta yi kwatance kafin ka gane kila ba lalle ka je ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine yafi dacewa da sunna. Ware wuri cikin gari ko a unguwa idan garin yana da girma da yawa sai da kila zai wahala ka tara mutane wuri guda. To ware wuri na musamman a cikin unguwa cewa duk wanda za a yi wa sallar jana'iza a kawo jikin masallacin sun salawa da samu wani fili, ko jikin masallacin juma'a a samu wani fili, nan za a riƙa wa mutane sallah. Wannan babu ne idan an yi a cikin masallaci ja'izanci ne, yi a wannan wajen ko mustahabbanci ne. Da haka idan an yi a cikin masallaci kada ga wata rana mutane sun yi sallar gawa cikin masallaci kace za ka yi musu inkari. Lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, sai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce a shigo musu da shi cikin masallaci su zo su yi masa sallah su da kansu su ma. Sai aka shigo da shi suka zo suka yi masa sallah. Bayan an gama sai mutane suke ta jita da sallan gawa a masallaci arziki gida su ji waɗansu ɗan zafi. Aisha take cewa tafi da ku kuwa kuna da saurin mantuwa, wallahi tallahi ina tare da Annabi yayi sallan gawa a cikin masallacin nan, ba mu ne muka fara ba. Saboda haka idan ba ku samu ba ku daina saurin inkari. Haka Aisha ta faɗa musu ko abin da yake cikin ma'anar haka. An fahimta ko? Eh? Su matan suka yi sallar da daidai suka yi, daidai suka yi, wancan sai tata, wancan sai tata. Idan ma sun yi cikin jami'i kuma ba su da laifi. Wannan kuma me ke nunawa? Mata na iya ne salatul jana'iz, mata na iya salatul jana'iz.
Mana kamar za su bi maza a wajen sallar jana'iza ne. Su za su tsaya ga jana'iza.
Kamar yaya?
Kamar za a sallar jana'iza.
Dan a hada ke maza da mata? A za su a baya. Ba abun kawo hadisin wannan Abu Talha ba da su? Shi da matarsa da Annabi suka yi sallah waye a ƙarshen baya. To. Eh.
Ga wasu malaman sun ce gawa ne.
Wannan kuskure ne. Magana cewa gawa na jisa ne kuskure ne. Gawa ba na jisa bace ba. Annabi ce al-mu'min la yanjus.
Al-mu'min yasbuhu al-mu'min sawa'un kana hayyan aw mayitan. Annabi ce mummuni ba najasa ba ne ba. Mummuni ko sunan shi mummuni, sawa'un yana da rai baya da rai dai mummuni ne. Annabi ya ce ba najasa ba ne. Kuma tsammanin ka inda najasa ne sahabbai za su ɗauka su kai cikin masallaci to ke wannan ƴaƴan guda biyu ya ibn bai za su biyu ɗin nan Sahal da Suhaili shigar da su cikin masallaci. Ga shi hadisin rawahu Muslim. Magana ta gare ko. وعن عبد الرحمن بن ابي ليلى قال كان زيد بن ارقم رضي الله عنه يكبر على جنائزنا اربعا، وانه كبر على جنازه خمسا، فسالته فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. رواه مسلم والاربعه. An karɓo hadisi daga Abdurrahman bin Abi Layla قال يتي كان زيد بن أرقم رضي الله عنه، زيد بن أرقم يا كفنتي يكبر على جنائزنا أربعة. زيد بن أرقم yana cikin sahabbai, Abdurrahman bin Abi Layla yana cikin tabi'ai. Yace Zaid bin Arqam ya kasance yakan yi sallar gawa yayi kabarbari har guda huɗu. Gawawakin mu in sun mutu aka kira su sallah, kabbara huɗu yake yi. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsan, wata rana sai zo sai kabbara biyar. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi bai sa kai biyar bayan ka zaba huɗu kake mana? Fa qala, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukabbiruha, annabi ya kasance na yin kabbara biyar din, yasa ita ma yau na kana wata ma annabi yayi, wannan ma yayi. Wannan hadisi rawahu Muslim wal arba'a, Muslim da malaman hadisi huɗu suka rawaito, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. A wata riwaya ta hadisin ma har ya ce fala atrukuha li ahadin ba'dahu abadan. Yace annabi yayi biyar, surutun wani bai sa in bar wannan ba har abada, zai rinka yin biyar din lokacin da na soyi. Wannan me ke nuna mana? Halaccin yin kabbara nawa? Biyar idan an zo sallar jana'iza. Ko kai huɗu yayi, ko kai biyar yayi. وعن علي رضي الله عنه أنه كبر على سهل بن حنيف ستا. An karɓo magana daga Ali bin Abi Talib. Shi Ali bin Abi Talib ya zo yin sallar gawa ga Sahal ibn Hunayf, yana cikin sahabbai shi ma, sai yayi masa kabarbari har shida. Wa qala, ya ce innahu badriyun, ya ce yana cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Wato yana faɗin falalar sa kenan. Sahal bin Hunayf ya halarci yaƙin Badar kenan. Wannan nuna ana yin sallar gawa har kabbara nawa? Shida. Rawahu Sa'id ibn Mansur. Sa'id ibn Mansur ya rawaito wannan hadisi, wa asluhu fil Bukhari, asalin hadisi ne cikin Bukhari, hadisi ne sahihi. An gane ko? A nan gurin Ibn Hajar ya takaita ko kai kabbara ko huɗu ko biyar ko shida. A cikin hadisan da bai kawo ba, annabi ya yi kabbara bakwai, annabi ya yi kabbara tara. Kabbara tara ita ce ƙarshen abin da ake a sallar gawa. In ka dama kai kabbara har nawa? Tara. Bayan kowace kabbara kana yin addu'a har ka je ka ce kai sallama. An gane ko? وعن جابر رضي الله تعالى عنه كان رسول الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر على جنائزنا أربعا. Jabir ya ce annabi ya kasance in ya zo mana sallar gawa yakan yi kabbara huɗu wani lokaci, wa yaqra'u bi fatihatil kitab, kuma ya karanta Fatiha fi takbiratil ula, a cikin kabbara ta farko. Amma wannan hadisi rawahu Shafi'i bi isnadin da'if. Imam Shafi'i ya rawaito hadisin sa da'ifi ne. Ga na gaba nan wanda zai zanto a madadin sa. Wa an Talha ibn Abdullah ibn Auf radiyallahu anhu qala sallaitu khalfa ibn Abbas ala janazatin. Talha dan gidan Abdullahi bin Auf radiyallahu anhu yake cewa na yi sallah a bayan Abdullahi dan Abbas sallar gawa, fa qara'a fatihatul kitabi, sai karanta Fatiha, fa qala, ya ce li ya'lamu annaha sunna, dan su san sunna ce. Wato Abdullahi dan Abbas yana son ya nuna wa mutane ana iya yin karatun Fatiha a sallar gawa, duk da ya san a sirrance ake, amma da ya kabbara sai ya bayyana wani abu na karatunsa. Da ya gama ya ce na yi haka don kusan sunna ce, kar ku yi inkari in kun ga wani yayi. An fahimta da kyau? Dama ita sallar gawa da ka zo ka fuskanci gabas, niyya a zuci take, da ka daga hannu ka yi kabbara, ka ɗora hannunka akan ƙirji, ba a yi mata du'a'ul istiftahi. A ba kamar sallar yau da gobe bace ba. Kai tsaye sai ka shiga cikin karatun Fatiha. Idan ka karanta Fatiha sai kuma ka sake yin kabbara, sai kuma ka yi salati ga annabi, shi ga salatin da annabi ya koyar shi da kansa. Idan ka sake yin kabbara sai kuma ka yi wa shi mamaci addu'a, ɗaya daga cikin addu'o'in da annabi ya koyar, in ka iya su. In baka iya ba, a cikin addu'ar ka dai ka tabbatar ka roƙa masa gafara, ka roƙa masa aljanna, ka nema masa tsari daga wuta. Magana ta kare. Duk abin da ka kulla cikin wannan a larabta ne a menene yayi.
Amma dai kai yadda annabi yayi, ka haddace salo daga cikin salon du'a'in annabi shine yafi dacewa. Don mu khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Idan ka sake gafara sai ka sake mata addu'a, sai dai ka roƙa mata gafara. Daga nan gurin shikenan sai kai sallama. In kabbara ba za ka yi, in biyar za ka yi ma dai duk bayan ka yi kabbara addu'a za ka yi mata. In shi ne ma za ka yi duk bayan kowace kabbara addu'a za ka yi. In bakwai za ka yi, in har zuwa ta ƙarshe tara, ba a wuce tara. Annabi bai yi kasa da huɗu ba, bai yi sama da tara ba. Cikin wannan adadin sai ka nemi wanne ka ya fita ya fi duk wanda kai yayi. Alaikum. Sai jinaza shine yafi dacewa a larabcin. Har ma abin nan al-Imam ar-Razi na faɗa cikin al-Mukhtar siha yake cewa la yaqulu al-janazatu illa al-awam. Yace ga magarin mutane suna suke cewa janaza. Yace amma a malanci jinaza bi kasr al-jim in mufrad ne, amma in jami'in ne janaiz. Waɗansu kuma suna cewa ya halatta wajhani al-fatahatu wal kasratu illa anna al-kasra afsahu. Haka suka ce kasra ta zama fasahan larabci, shi yasa nake ta jinaza. Na'am.
Malam, wannan karance karancen da Fatiha da sauran addu'o'i ana yi a bayyane ko a sirrance?
A sirrance.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wasu malamai suna cewa na ƙarshe ɗin nan kafin a yi sallah ana tsaya kan kai a kalli tausaya wa gawa, me ma'ana
Ba wata mana da yake da bayan ka yi kafaran ta wata ya halatta kai addu'a sannan kai sallama. Addu'a za ka yi, ba wai za ka zura ga wani ido ba. Dan lokacin addu'a kake masa. Na'am.
A wajen fuskantar kibla shi ma gawan kibla ne ko kuma?
Haka waɗansu malamai suka ce ita ma gawar a fuskantar da ita alƙibla. حديث نجبا وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على جنازة. عوف بن مالك يقول النبي يا صلى وتجنازة فحفظت من دعائه سينا هدتي cikin addu'ar annabi yana cewa Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأدخله الجنة وقه فتنة القبر وعذاب النار. Yace na haddace na ji annabi ya faɗa haka. To mun ce a tsoron ake ya aka yi haddace. Ya aka yi haddace. Shi ne suka ce ai akwai lokacin da ake karatun sirranci duk wanda ke kusa na ji, wanda ke nesa ne bayan. Ga sahabbai da dama sun ruwaito du'a wata tsaka daga annabi suka ce na ji annabi yayi kaza. Abu Hurairah ko bai ji ba, shi kawai ya ji da annabi ya kabbara bai san me ake ba, za a yi shiru sai tan anjima idan an kama Fatiha. Sai ce da Allah ne kake cewa in kai Fatiha kafin in ka kabbara kafin ka shiga Fatiha kana yin shiru, me kake cewa? Saboda karatun sirrance wani lokacin ana ji. Illa ya ga wanda ke kusa kuma ya ba da hankalin su zai ji, wanda kuma yake dan nesa kadan ba zai ji ba, amma bai na kowa zai ji. Amma zuwan mara Zakariya da zai ce alhamdulillah rabbil alamin, barakallahu kaga zai ji da zan ji shi, amma ku ba za ku ji ba. To wannan shi to da ba na ba ne ba wala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya hukuncin ɗaukan gawa daga wani gari zuwa wani gari ko kuma
Wannan tambaya ce mai kyau, me hukuncin ɗaukan gawa daga wani gari zuwa wani gari? Ya saba ma sunna. Duk wanda ya mutu garin da ya mutu za a binne shi. Wannan shine sunna. An je yaƙin Uhud an kare, sahabbai sun yi shahada. Jabir ya ce na ɗauki mahaifina da Amina na ɗora su na lafta bayan raƙumi zan tafi cikin garin Madina, makabartan nan ta tafi in je in binne su, sai ga mai tela daga annabi cewa a'a ku binne kowace gawa inda take. Ba a ɗaukar mutum daga wani gari a kai shi wani gari.
Wanda suke mutu a ƙasar waje ba.
Idan an samu wurin da za a saya abin ne shi a saya abin ne shi a can, shi ne ya fi dacewa da sunna. Ya fi sauƙi kila sama da kuɗin tiket na jirgi da za a biya masa. Sai dai idan babu wurin da za a binne shi, ko ana ganin babu waɗanda za su binne shi bisa ga tsarin koyarwar musulunci, za ka dawo da shi ƙasar shi kenan ya halatta. Ko kuma tsari na wato ainihin diplomatic ya wajabtar da sai an dawo da shi gida, sai an kawo shi a cikin akwati an kawo shi gida. Wannan kaga duk wani tsare-tsare ne wanda waɗansu suka yi mana duniya, wanda kuma muke musu biyayya a kai. Ba muke cewa ba haka ba sai cikin abin da muke da iko mu ce ba haka din ba. Ka fahimci wannan da kyau?
Amma matuƙar za a iya binne mutum a binne shi a ce shine sunna, haka annabi ya nuna.
To malam kuma sai bar wasiya cewa na mutane ne.
Ba ta cikin irin wasiyar da za a cika wa mutum. Ba dukkan wasiya wace idan mutum ya yi aiki cikawa. Duk wanda ya wasiya da ta saba mu sunna to sai ya yi aiki da sunna ya ƙyale wata wasiyarsa. Yanzu duk mutumin da yake ko da bayan na mutu ina da kuɗi naira 20,000, 10,000 a bayar da su sadaka ga yanan gidan wani, 10,000 ba masu cin gado na, kaga ba za a yadda ba. Sai mu ce masa to abin da muka sani a musu ko bayan ya mutu, abin da muka sani a musulunci ana yin wasiya da 1/3 ne. Yanzu kai kai wasiya da rabi, kaga yayi yawa, sai mu dawo da shi 1/3. In za mu kasa naira 20,000 gida uku, nawa za mu bayar kenan? 6,000 da wani abu. Shi kenan sai mu bar sauran ga magada. Duk wanda ya bayar da wasiki wanda ya saba musunna ba za a yi aiki da wasikinsa ba. Haka idan mutum ya bar wasiki ya ce ko da bayan na mutu a ɗauke na kai ni garin mu, a ɗauke na kai ni kaza, a ɗauke na kai ni kaza, wannan baya cikin wasiya da take tilas zartaswa. Kun gane da kyau?
Assalamu alaikum malam.
Eh,
A dangane da ainihin karatun koyi.
daidai yake da mutum ya ce idan bayan na mutu a zo a yi waina ta buhu kaza na alkama na kaza na shinkafa na araba kaza, zai ce wannan wasiyar ba a zartar da ita. Ya halatta ya masa sadaka, amma dole sai da wannan abin da ya tsara. Me kace?
Dangane da karatun koyi ɗin nan.
Eh,
Ina san da kan koyi ya saba da ainihin yadda malamai suke gane cewa in kana karatu a koyi ba a san ma ainihin sunan ka mutu.
wannan ijtihadi ne suka faɗa.
Assalamu alaikum. Ana me yake kuke addu'a da ake da ba
Ban gane ba.
kamar yadda suka baya kwana uku a kan addu'a maka addu'a.
Bai dace da sunna ba. Ita bai dace da sunna ba wannan. Addu'a da ake ta kwana 3 ko ta 7 ko ta 40 ko ta shekara, duk wannan ba ta cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi wa annabi rasuwa lokacin rayuwarsa. An yi wa sahabbai da dama rasuwa, amma ba a samu suna irin wannan sadakokin da muke na yanzu ba. Wannan sadaka ta 3 da ta 40 da ta 7 da ta shekara dukkanin su bid'a ne, ba ta cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita sadaka an shar'anta ta, ɗa na iya wa mahaifinsa sadaka daga ranar da ya mutu har zuwa shekara 100 masu zuwa. Amma iyakance lokaci cewa ta 3, ta 7, ta 40, ta shekara, wannan shi ne bid'a. Da zai ƙyale ƙofa buɗe ba tare da iyakance lokaci ba, ba tare da iyakance adadin kwanaki ko awanni ko watanni ba, wannan shine sunna. Ya bar ƙofa a buɗe duk lokacin da ya samu dan sayan masabbai masu kauri ya tuna mahaifinsa ko mahaifiyarsa, ya bayar sadaka a ce a ba su ladan, wannan ladan zai kai har kabarin su, kamar da hadisan annabi suka nuna. Amma menene na ware kwana 7, na ware kwana 3, sarkar 3 da sarkar wannan kaza kaza. Dan wannan sarkar za ka ga cewa ba mu buƙata ake baiwa ba, malamai ake baiwa. Waɗansu malaman kuma su ma suna da kuɗi, ba haka ba ne ba? Da yawa akwai malamai bid'a da dama masu kuɗi miliyoyi. Akwai malamai da suka mutu mutuwa a Kano, wani malami ya mutu an samu naira miliyan 40 a gidansa, malamin bid'a ne. Amma kaga duk muridai suna ta kawo ana ta kawo muridai kuma suna ta kawo masa hadaya fa. Duk da haka za a kawo masa zakka kuma ya karɓa. Za a kawo masa hadaya, eh, shi ba zai bayar ba. Idza masahu alkhairu manu'a wa idza masahu sharru jazua wa idza masahu alkhairu manu'a. Haka yake shi ne abin da ya sani kawai shi ne a baki, amma shi bai san ya bayar ba. Idan kai magana kuma ya ce shi jikan annabi ne ko yana bin zuriyar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce to ai in kai jikan annabi ne bai kamata ka saba kakanka ba, dan kakanka ya fi kowa kyauta a duniya. Ya kamata ko shan ɗaya gajuwa a gaji ubansa, ai uba kaka ne da nasin shari'a da nasin musulunci, uba kaka ne, da haka yake cin abin da uba ke ci lokacin da uba baya. Wal jaddu misl al abi inda fakatihi fi hawji ma yusibuhu wa maddihi. Kai ya babu rabon gado. To dan saboda haka idan kai kana takamar jikan gidan annabi ne, zuri Ahlul Bait ne, ku sharifai ne, to kakanka baya cin sadaka, ba ruwai. To amma sai mutum ce shi jikan gidan annabi ne, sai sa jaddara karfa mai jaddara ce da shi dake ne, sai sa jaddara ce shi jikan gidan annabi ne, a ba shi dan girman kakansa. To kaga wannan duk ya saba sunna. An fahimta ko? Da haka kaga idan aka take ce wannan sadaka ta 3 da ta 7 da ta waɗansu sanannun mutane ne ake ba. Talakawan da suke zuwa wajen ana bin su ne da kwandala da kucika, kwandala kucika, amma san manyan malaman da ke zaure da rawani su ta ba su mai kauri. Shi yasa kake ganin bambancin saurin zuwa ko rashin saurin zuwa su dangane da waye ya mutu. Idan babban attajiri, babban mai mulki ya mutu, dukkan malaman garin nan sai sun taru a wajen. Amma idan wani ne ya mutu wanda yake ƙaramin ma'aikaci, malamin makaranta a sakandare, Tela a kasuwa, wanda yake ganin kamar wani ƙaramin mutum ne, ko wanda ake ganin baya da kuɗi da yawa, ba shi ba ne ba. Sai a ga cewa to malamin makaranta da tela da mai kasa da mai littafi me suke da shi? Ba wani kai ba za su zo ba. Haka za su gani ba za su zo ba. To abin da ba sa manta shi ne ita abin da ya shafi jana'iza kana zuwa ne dan lada. Manzo Allah sun ce duk wanda ya zo aka yi wa ɗan uwansa musulmi sallah da shi ta gawa yana da kira. Wanda bayan an yi sallar kuma ya raka gawar aka binne da shi ya dawo, za a haɗa masa kira sani. Sai sahabbai suka ce me kira sani? Sai annabi ce kowanne wani yanki ne na lada ya fi girman dutsen Uhud. Abdullahi dan Umar da ya saba, ko shi ko Abu Hurairah ɗaya daga cikin su, Abdullahi dan Umar da ya saba da an ce wani ya rasu sai masa ya je wajen. Yana masa addu'a ya je ya rola ya koma ya sai da ku so ake sallah in za a kai gawar ki sai ya tafi sa gida. Sai wani ya ce masa ai kai ka maka ka kai tuya ka manta da albasa. Ba a zuwa makabarta da kai shi ayi da aka zo ba na samu kira sai na bi ai kabarin kira sun guda biyu na biyu. Yace me yake ce koro masa hadisi? Sai Abdullahi dan Umar ya tashi yana karkade kula daga hannunsa na ta tabbi lalle mun tauka hasara. Laqad farratna fi qararifa kathiratin, laqad farratna fi qararifa kathiratin. Yace hakika mun sakaci kirat kirat ba da diya wuce. Yaso nawa ne sai dai yi sallah kawai ba na tsaya abin da ni. To kai liman ko kai ne mabiyi ko kai ne muridi ko kai ne shehi, wannan ake so ya kai ka kira sani. In ma kai jika annabi ne kakanka abin da take kira sani zaka samu. Me zaka karɓi sadaka kuma? Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu sai ka goma sai dara baka wajen sa abu wani haka sai za a maka sadaka a maimakon waɗannan karari. To abin da ya kamata kowane musulmi ya sa a zuciyarsa kenan. Dan haka duk wanda dan uwansa ya rasu, mahaifinsa ya rasu, babban abin da za ka yi masa a matsayin ka na ɗa na gata, sadaka addu'a, sadaka addu'a. Duk lokacin da kake da yan masambai sadaka. Irin zumuncin da ya saba sadarwa lokacin da yake da rai, ka ci gaba da sadar da wannan zumunci. Yana ba waɗansu taimako, kana ba da abin taimakon ka yi, kana da wanda zaka rinka sama da wanda yake kai, ba ka da shi ka je a ga fuskar ka a wajen. Yana da zumunci da sauran mutane, ka je wannan wurin a ganka a wajen. Duk wannan idan kana yi dan ci gaba da abin da mahaifinka ya faro na alkhairi, kana tara masa lada cikin kabari, kuma kai ma kana tara kanka lada. Bai kamata mutum ya sakaci da wannan ba. Kuma kai ba wanda ya kamata yawa mahaifinka addu'a kai sama da kai. Kaga mutane suka yi wani jahilci, sai su ɗauka ka ba malamai kuɗi sai addu'a. Allah ba na malamai ba ne su kaɗai, na kowa da kowa ne. Kuma shi Allah ce ne yayi ujibu da'wata da'i idza da'an, ina an ka kira mai kira da zaran ya kira bai ce ba dole sai malami. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wallahi tallahi wani lokacin malami na iya roƙon Allah, Allah ya ƙyale shi dan bai cika sharuɗa ba. Kai da ma malami baka roƙi Allah ya biya maka bukatanka saboda bai cika sharuɗa ba. Kai ko ka cika sharuɗa. Malanta in ba a gwama ta da aiki ba, amfanin ta baya da yawa. Ilimi shi ne a haɗa shi da aiki. Matuƙar ilimi ba aiki da shi baya da amfani. Shi yasa ilimin malaman bid'a galibi ba mu amfani. Dan ilimin daban kuma aikin sa na rayuwa daban. Duk idan ka je su tun daga ahalari za ku yi kai babu ko fasali sai ba za ga ana aiki da shi ba. Kai da za ku zo ku ce fasalun fi salatil istisqa'i, sallar shayar da fari, sallar roƙon ruwa, sallar kaza, sai a koya maka ga yadda annabi yayi ta, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Shikenan kana nan sai a yi fari a garin ku baka taba ganin an yi ta ba ko. Sai a fita roƙon ruwa irin na gargajiya. Salatu kusufi shamsi, salatu kusufi qamari, kisfewar rana, kisfewar wata, ga sallar da ake yi. Sai ka ga an kisfewar rana a garin ka, sai ga yara suna tafiya cikin gari suna zikiri. Albarka kuma girgi ne irin ruwan da ke zuwa daga sama kenan, ko kankara da ke zuwa daga sama. Wannan duk wannan kamar tawkidi ne na tsaftace mutum daga zunubi, a wanke shi daga zunubi. Shi yasa annabi ya rinka wannan abu, amma ba dan ana wanke zunubi da ruwa ba. Amma annabi ya yi dan kusanto da hankali kai ne mai saurare. Wa naqi min al-khataya, ya Allah ka tace shi daga kurakurai, kama yunqqa thawbul abyad min al-danas, irin yadda ake tsaftace farin tufafi daga datti. Wa abdilhu daran khairan min darihi, ka musanya masa wani gidan da ya fi gidansa na duniya da ya bari. Wa ahlan khairan min ahlihi, ka musanya masa waɗansu iyalan da sun fi alheri sama da gidansa na duniya da ya bari. Wa adkhilhu aljanna, ka shigar da shi aljanna. Wa fihi fitnatal qabri, ka tsamar da shi daga fitinan kabari, tambayoyin za a yi da mutum da karan ansawa. Wa azaban nari, ka tsamar da shi daga azabar wuta. Irin abin da annabi ke faɗa kenan. Kama idan ka haddace lokacin da ka zaka sallan gawa, kai ne liman, kai ne mamu, ka iya karanta wannan.
An gane ko? Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza salla ala janazatin, in ya salla gawa, ya kulu da irin abin da yake faɗa a wani lokacin: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa zakarina wa unsana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajra wa la tudillana ba'da. Da abin da Annabi ke faɗa ya ce: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ka gafara ga rayayyunmu da matattunmu, wa shahidina wa ghaibina, kai gafara ga wanda ya halarci wannan lokacin namu yanzu da wanda ma baya nan ya yi iyali, wa sagirina wa kabirina, kai gafara ga yaran mu da manyan mu, wa zakarina wa unsana, kai gafara ga namijin mu da kuma matan mu. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah duk wanda ka rayar da shi cikin mu, fa ahyihi ala al-islam, ka rayar da shi bisa ga musulunci, wa man tawaffaytahu minna, dukkan wanda ka karɓi rayuwarsa cikin mu, fa tawaffahu ala al-iman, ka karɓi rayuwarsa bisa ga imani. Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah ka haramta mana ladansa, ma'ana ladan da za mu samu sakamakon abin da muke masa sallah, wala tudillana ba'da, kar ka batar da mu bayan shuɗe lokaci, ma'ana ka tsayar da daga mu kan tafarki mu da shi. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito shi. Wal arba'a, haka yake rawahu Muslim wal arba'a, amma da na bincika hadisin Imamu Muslim bai rawaito shi ba. Haka waɗanda ya da'awar rawaito shi da an ci arba'a, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah ko. To gaskiyar labari shine Abu Dawud ya rawaito shi. An gane ku? Haka Imamu Tirmidhi ma ya rawaito shi. Amma maganar cewa a abin nan Nasa'i da abin nan ba su rawaito shi ba. An gane ku? Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito, amma Nasa'i da Ibn Majah ba su rawaito ba. Sannan Hakim ya rawaito shi. Haka Imam Al-Baihaqi, haka Imam Ahmad bin Hanbal da su rawaito shi hadisi na sahihi. Kawai in ina shi zuwa ga Muslim shine aka sami tangarda. Wannan daga cikin wahami da kowane malami ka iya yi. Da kake ka
Ana wanda kai na farko da mutum da yin sa bakara na uku wannan
sai kai kabbara ta farko, kai Fatiha, kai kabbara ta biyu, kai salatu annabi, da kai kabbara ta farko sai kai addu'a kuma ka fara ta farko, da kai kabbara ta farko sai kai wannan da muke kuma sai kai sallama. In kabbara ta zaka yi, idan za ka yi kabbara sama da haka, ya halatta ka maimaita wasu daga cikin addu'o'i. Mai ba ne ba ne ba. An fahimta ko? Bayan da wannan akwai wadansu addu'o'in daban kuma dukkan su sun tabbata cikin sunna. Zan karanto mana tun da kafin na ɗauka ko da babu shi a littafi, wanda ya samu kafin zai taimaka, wannan zai taimaka maka ya ji su a kafin. An gane ko? Daga cikin su akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan mun karanta da Allahumma kulli hayyina wa mayyitina wa dara. Akwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa: Allahumma inna fulan ibn fulan fi zimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnat al-qabr wa adhab an-nar wa anta ahlu al-wafa'i wal haqqi faghfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. An gane ko? Wani lokaci Annabi na faɗa haka: Allahumma inna fulana ibn fulan, ya Allah lalle wa dan wani. Wannan idan yana ka san sunan mamacin kenan. A ya halatta idan ka kira ko sunan gawa ka tambaya ya sunan sa idan zaka yi wannan addu'a. Idan an faɗa ma ya sunan mahaifinsa, kila lokacin da zaka wannan tambayar wanda bai san abin da bai zargi ka to ne ka tambaye sunan ka kuma sai ko ga abin da yake so ka ce: Allahumma inna fulana ibn fulan. An gane ko? Ya Allah lalle wani dan wani fi zimmatika wa abdi jiwarika zuwa ƙarshe. Na biyu ko ce: Allahumma abduka wa Ibnu amatika ihtaja ila rahmatika wa anta ghaniyyun an azabihi, in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musi'an fatajawaz anhu. Mutum zai iya wanda idan yana so, ko wannan ko wannan, duk wannan kari ne akan wannan makaranta. An bai ko? Na.
Kamar ma da aka yi magana kira da aka yi bayani.
Eh. Eh.
Akwai wanda suke cewa kada a je da jinaza da cikin dare saboda duhu ne, shi kuma ga manzon Allah ya hana har da cikin masallaci.
Eh. Eh, shi masallaci.
A cikin masallaci ne. To saboda wannan hali suke cewa ai dole ne sai an je da kuma za a shiga cikin wancan hali. Shi ne wani malamin ke yake hujjar da ya sa kenan.
Kana nan ka fara da A wannan daren kana nan, amma ba ka jira ba hadisi annabi ya bayyana cikin dare ko kuma ya yi da
Ya za a haɗa wannan da wannan?
Eh, wanda annabi ya hana wancan shi ne idan ba a samu mutane da yawa yadda suke jami'in hadisin kenan. Saboda zai akwai tsammanin rashin samun taro da za su yi masa sallah su yi masa addu'a. Da aka ga aka ce akwai shi na safi, amma mun an samu da jiki kenan. Har na buga mana misali ne kamar yanzu ba labarin mutuwar wannan uwa duka mun da za mu yi shi. Kaga ba wani dalilin abin da, amma idan an kai 12, sha ƙarfe 1 dare, kaga ba za a ji mun ga mutane gidaje ba. Ma buga wannan matsalar.
To wai aka kawo na ado ya kana
Dama wannan hukawa ado ai bid'a ne, dan al'adar da ne a kunna fitilu a cikin makabarta dan ado, wannan bid'a ne. Ka fahimta da Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Allah ma wajen abin da manzon Allah ya wa abin khairan a ahlan khairan ahli ana iya wa mace.
Sai ne zama
To kuma na magana da wasu cewa idan mace ne ba a mata.
saboda ita ba ta da ahli. To lokacin da suka shiga aljanna tare, matsayin da a duniya da lokacin da shiga aljanna ne wani. Ya amma da ne kasance wata shi a duniya da lokacin da ke cikin aljanna ne wani. Ka roƙi abin da ya wannan, ka roƙa kenan, ka roƙi abin da na samu kenan, ka samu abin da ya roƙa kenan. Ka fahimta? Na'am. Wa alaikum salam.
Saboda shi namiji na iya kasancewa a gurin mata da yawa, amma mace maza da yawa kasancewa a gurin.
Ba ta iya kasancewa gare ta ita dama to me ya ba ba a yi ba.
Shi ne shiga jana
Yanzu misali idan aka ce ana wannan magana ne saboda kasancewar idan mijinta ya shiga aljanna, ko wannan ana magana idan ya shiga zan bai zama shiga wannan wani abu ne daban dama. To kaddara ya shiga amma ba shi ne mijinta ba, wata ta yi aure har so uku ko so huɗu ko so biyar. Kaji wani wani wata ta yi so 10. To kaga kuma da dukkan su da ba mu musulmai ne ko mu da dukkan su ne ga aljanna. Kaga ne ya ne to mun ya yi cikin su ba shi ne ba aka ba. To ta iya wa sun shiga aljanna su duka, wannan nanan, wannan nanan, wannan nanan. To ko da akwai dalilai da suke cewa wanda yake mijin da shine ne wanda ta mutu da shi igiyar auren sa. Akwai kuma wasu riwayoyi da suke nuna a za a nemi waye fa hali na gari cikin su. To shi ne mijinta, amma dai dalilin da ke nuna cewa mijin ƙarshe shi za ta zauna da shi cikin aljanna, wannan suna da ƙarfi ƙwarai da su.
Salamu alaikum.
Ita Ummu Darda da mijinta ya mutu ba ta yi aure ba. Aka ce me yasa? Ce ai na san ba na san canza mu wani wurin gidan aljanna, shi yake so mu zauna.
Salamu alaikum. Malam, babu addu'a ina matsayin asalin addu'ar mutum da kuma wanda muka saba yi a matsayin abin da shekara gawa wanda ke cikin sabon fito.
Eh. Eh. Waɗannan addu'o'i da suke cikin littattafan, duk wanda ya sa sallar gawa sallar ta yi. Ai tun da mun faɗi wannan, muka ce in ma za ka iya kulla larabcin ka, babban abin da ke so da ka roƙa masa gafara, ka nemi tsari da duba da ko to duk abin da ka faɗa yayi, da Hausa ne da menene yayi, amma dai sai da guda guda tun da mun faɗi wannan sai dai yin gani nake.
A malam, ko matsayin abin da ka shi ne kuma ɗin inda sun ka da ita, misali ta kawo a mazhabin Malikiya.
Eh.
Ta kai ita da ita na ga mali cewa ko an tsaga ne zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A za ka ga wasu lafazan sun dace da cikin nan, amma dai gaba ɗayansa ba za ka samu hadisi a kansa ba, amma kalmomin ko waɗansu jumlolin da sun shiga cikin waɗansu hadisai sai yi.
Amma na cikin Izziya mana ya kawo wanda za ki da
Shi kenan, shi kenan.
Kuma kafin farko ma sun yi bayani cewa sun saka ta Allah wa wa hamdu da ce wannan ciki ya wadatar duk abin da za a yi duk sauran wani abu ne da ko kuma a abin da ba.
Wannan shi ne. وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عن كلام حديثي daga Abu Hurairah Allah ya kare ta gare shi ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallaytum ala al-mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan kuka yi wa mamaci sallah ku ke bance shi da addu'a, ma'ana in za ku masa sallah ku tabbatar kun ke bance shi da addu'a, kar ku yi sallah ku kare zan so ku shi addu'a gare shi ba. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi wa sahaha Ibn Hibban, Ibn Hibban Kufi inganta shi, haka Ibn Majah ma ya rawaito shi. Hadisi ne haka. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم، حديث daga Abu Hurairah ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce asri'u bil janazah, ku gaggawa da gawa.
In taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi. In wannan gawar ta zanto ta mutum ne mai aiki na gari, to ku yi gaggawar kai ta alkhairi da kenan, gaggawa sai zanto alkhairi ne gare ka. Wa in taku ila zalik, in ko ba mutum ne na gari ba, fa sharrun tad'unahu an rikabikum, ko kuma ku sani ya kan ku sharri kai da ni. A cikin gawar ne da cikin biyu, ko mutum na gari ko mutum ba na gari ba. In na gari ne bai kamata ku mutu jinkiri ba, dan na gwada tana jiran cikin kabarin sa da bishara. In ko mutum ba na gari ba ne kuma kamata mu ku da shi sharri ba gida. A shi ma na ga ganin hikimar ne asiri ko bil jinazati da haka ake gaggawa, ba a cewa a tsaya a bata lokaci sai ba duk abin da larura tilasta a jira ko wannan wani abu ne daban. Amma jira sama da kima ana jira sai waɗansu sun zo daga Kano, wanda daga Abuja, wanda daga Lagos. A duk musulman da nan ne da aka gano kore kawai da ake da kowa ya zo shi kenan.
To kusa da ɗaukar gawa da ko za a ce da ranar sallah ko kuma lokacin za a kai ta kabari. A kafa ake ɗauka ko kuma rukun wanda ake yi wa.
Ga shi ya ce fa sharrun tad'unahu an riqabikum, a gaba da yake ɗauka.
Ina ga ba saboda a yi nasiha wa mutane. Ya yi za ga mutane ba za su da gawa.
Eh, kaga ya mummuni kuma har bayan mutuwarsa ai yana da kima da daraja. Ya kamata a kimanta shi, bai kamata a ɗauki gawa ke kamar ka turo wata amalanke ba haka. Ya kamata a kan gaba. Na'am.
Ana akwai maganar da kai na bayan nan suna wanda mutum da kai bayani ne da kuma da suka riga wani da kuma ya kai. To wani malami yana cewa idan mace ta yi tashi ta samu maza biyu ko uku wanda yake suka rasu kuma ita suna na raye kuma duk sun yi rayuwa da ita ita ta musulunci. To idan ita ta mutu a halin wannan mutumin to ya hankali ta da cewa ranar lahira wannan mijin da na farko shi za a ba shi ita. Sannan kuma sauran kuma biyu ko uku za a yi mutane kamar ta a raba wa wani.
Wannan baya da dalili ko na zai gwagwaro. Wannan baya da dalili ko na zai gwagwaro. In ka samu hadisi a cikin dalili ne.
Malam na ga.
وعنه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله سبحانه وتعالى ثبت gare shi ya ce man shahida al-janazata hatta yusalla alaiha falahu qira. Dukkan wanda ya halarci gawa aka yi masa sallah da shi to yana da qiratin guda ɗaya. Wa man shahidaha hatta tudfan falahu qiratani. Wanda ya halarci gawa har aka binne ta tare da shi to yana da qirati biyu. Qila wa mal qiratani? Sai aka ce menene qirati biyu? Qala, sai annabi ya ce mithlu jabalain al-azimain, ai kamar manyan duwatsu ne guda biyu lada za a bai. Muttafaqun alayhi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa li Muslim arwaya Muslim kadai hatta tuba fil lahdi, wanda ya halarce ta har aka binne, a makon hatta tuba mana hatta tuba fil lahdi, har aka sanya ta cikin kabarin ta. Duk dai ma'anar da yake wali Bukhari aidan wannan da yake nuna mana falalan halartar sallar jana'iza da kuma halartar binnewa abubuwa ne masu lada da bai kamata musulmi ya sakaci da su ba. Wali Bukhari aidan ya kuri mujana من حديث ابي هريره رضي الله عنه من تبع جنازه مسلم ايمانا واحتسابا وكان معها حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فانه يرجع بقيراطين كل قيراط مثل جبل احد. A riwayar Bukhari daga Abu Hurairah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam dukkan wanda ya gawar mutum musulmi yana mai imani da Allah, yana mai neman lada da ya bin gawar nan, wa kana ma'a hatta yusalla alaiha, yana tare da gawar har aka yi mata sallah, wa yufraga min dafniha, har aka kammala binne ta, fa innahu yarji'u bi qiratayn, to wannan zai dawo gidansa da qirati biyu, kullu qiratin mithlu jabal Uhud, kowane qirati ɗaya kamar girman dutsen Uhud kenan.
Kan misali imami a wajen sallan da kan misali imami zai yi a zai raka a zai kabara tara ne. Sai kai ka zo ka samu kabara uku a ciki. Guda kuma kai magawa mu sauran da zai kuma.
Wannan na cewa idan limami ya adadin waɗansu kabbarori, kai ka zo ka samu wani adadi sai aka yi sallama, za ka cika ko ba za ka cika ba? Waɗansu malaman suka ce za ka cika kabbarorin da suka wuce ka. Waɗansu suka ce in yi sallama kai sallama ke kenan. Addu'a ce dama, ba sallama ce sai ka rama da kawai. Wannan magana kuma tana da ƙarfi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam da ya kai magana cewa idan mutum ya rasu kuma ya bar ƴaƴa mata.
Eh.
Idan mace ta kasance saliha tana da yawa mijinta, sakamakon da yawa mijin mutumin da take yi zai sa gafarta ma shi baban nata ko kuma zai samu wani zai ka samu wani kai wani lada a kabarin.
Akwai abin da yake makamanta ko da ba wanda ka faɗa cikin tambaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda ya tarbiyyar ya'ya mata uku.
Ubangiji ta'ala zai sa su zama sanadiyar san kai daga wuta. Wajen ce ko mai biyu, annabi ce ko mai biyu ma. Wato su ya'ya mata suna da falala ga wanda ya tarbiyyanci su tarbiyya ta musulunci. Sawa'un an yi musu aure yana da rai ko ba ya mutu yana da rai ba, matuƙar ya ba da gudunmuwar tarbiyyar su. An gane ko? Ba wai haihuwa kaɗai ba, tarbiyya. Wanda wannan shi ne babban abin da ya kamata mutane su kula. Galibi ma da ya yi ta gada ta zo wani ta gada ku yi aure ku yawa, amma ba ma kiyaye abin da ya shafi tarbiyya da kula da tarbiyyar yara.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawai wasu masu suna ce yana cikin hadisin manzo. Ko kuma mutum ya mutu sai mamakin sani na iya kawai shi zai ta kafara.
Eh.
Wani mutum ne ba sani ba ne ba mutum ba ne suna ganin
Ban gane ba, ni ba zan tambaya.
ana
Eh.
ana amma ba sani ba ne ba.
Kowa ya kira. A wannan hadisin ya nuna mana in ma sani in ba sani ba ya kafare. Da ya ce in sani ne kuna gaggawa kai da kamar in ma ba sani ba kan ko ba wani ba ya kare. Kuna gaggawa da ku kake kare da kamar.
Ba da kamar yadda idan aka tafi yin da wasu za ka samu za su je suna ziyara wasu kaburbura daban-daban. A yau sai an gama abin da ne a wannan sa'a sun ko zuwa da su za su iya samun wannan ladan biya.
Ba dai an ji da sun gudu magana ta gare matuƙar an ji da su makabarta suna da wannan lada. Sai dai abin da za a koya mutane shi ne idan an je da mutane makabarta su ake su tsaya su ga yadda za a binne wajen gawa. Hankalin sai taru a nan gurin dan a nan ne wa'azi ne. Da duk mutumin da zai ko shekaran jiya kila kuna tare da shi, amma ga shi za a zo a sa a cikin ƙasa a binne kuma ya fa bar shi. Ka yi tunanin wannan ita ce makoma ta a gobe ko jibi ko nan da minti 10 masu zuwa. To wannan ya fi ɗaukan wa'azi ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, idan gawa ya zo sun sallah da farko, idan mutane da yawa haka, za ku iya sake yin sallah wannan gawa kuma?
Ja'izi ne, ya halatta mai da waɗansu sun zo sun yi sallah kuma ga gawar ta ne kuma kun zo da yawa, ya halatta kuma mai da addu'a. Amma sun suke sun san cewa ya kai ƙarin da za ku yi wannan ja'izi ne. Kun fahimta da kyau? Kana ɗauka wannan da kai ba. Sai dai duk wanda zai zama neman cikin ku ya zanto ba da shi aka yi wannan sallar ba.
Amma wannan kawai za su tsaya su a yi tare ko kuma
Shi ne abin da yake so. A ba a ce kuma ne ba.
Salamu alaikum.
Ku ya ku ya ku da an magana da yawa. Wa an ummi Atiyya radiyallahu anha qalat nuhina mun kai wa an Salim an abihi, an karbo hadisi daga Salim, shine Salim dan gidan Abdullahi bin Umar kenan. Shi kuma ya karbo daga mahaifinsa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa Abu Bakr wa Umar. Abdullahi dan Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ga Abu Bakar, ya ga Umar, wa hum yamshuna amama al-janazati, suna bin bayan gawa, suna tafiya a bayan gawa. Rawahu khamsa. An gane ku? Amma ba a gaban da a gaban ita gawa. Rawahu khamsa wa sahahu Ibn Hibban, wato Ibn Hibban ya inganta shi, wa annahu an-Nasa'i wa ta'ifatun bil irsali. Wannan malamai kamar Imam an-Nasa'i da wannan malamai suka ce hadisi ne mursal, mursal kuma da ne, amma ba cikin wannan hadisi ne sahihi da a wasu suke ba sallama musu ba. Abinda wannan ke nunawa, kai mai tafiya makabarta a kafa in kana bin gawa, kana da yanci na tafiya daga baya, ko kana gaba ana biye da gawar, ko kana dama ko kana hagu. Amma idan mutum na kan abin hawa to dole sai dai ya gawar da a baya, shi ne sunna. Mai tafiya a kafa yana da yanci ya yi gaba, gawar ta bi baya, yana dama, yana hagu, yana baya, duk wanda ya yi. Amma duk wanda yake kan abin hawa to shi da tsayawa gawa ko ce bi baya. Wannan shi ne sunna. An gane ko? Wa alaikum salam.
Manyan mutane su wai iya cewa ya sun kaɗe a wani ya
Duk wanda ya mutu kai da ana binne shi a makabarta ne. An gane ko? Wannan shi ne abin da ya dace da sunna. Ba wani sahabi da ya mutu da aka binne shi gidansa lokacin annabi. Kowa ana kai shi baki ne da wanda ya mutu Madina to yana baki, amma ba a aje ba a binne mutum a gida. Ko da annabi da aka binne shi a gida, wannan akwai hadisi ka da ya shafi annabawa.
Wanda Abubakar ya kawo ce ba wani annabi da Allah ya karɓar sa face ka'ida sai an binne shi a inda ya mutu, ba a gusa wanda shi ko ina. Wannan annabawa kenan, hukuncin da yake bance su. Amma kowane mutum za a kai shi makabarta ne.
Ko da ya zama wasiya.
Ko da ya bar wasiya. Kana cikin wasiya da ba a zartarwa ko ta saba ma sunna. Matsayin ta dawo ba ta asali. Ba ta wani asali wannan ta dawo da na ya gida take. Wa ummi Atiyya radiyallahu anha qalat nuhina an ittiba'i al-janaiz wa lam yu'zam alaina. Ummu Atiya take cewa mu mata an hana mu bin gawa wa lam yu'zam alaina, sai ba a tilasta mana ba, a matsanta mana ba. Annabi ya yi hani na karanci kenan, amma in suka je makabarta din ba ce sun yi laifi ba. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Hadisi ne da za mu tsaya akan sa wani Abi Ishaq, an karbo hadisi daga Abu Ishaq shi ne Amr bin Abdullah al-Hamdani. An Abi Sa'id, an karbo hadisi daga Abu Sa'id anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya da mutum Allah tabbata da yake ya ce idza ra'aytum al-janazata faqumu, idan kun ga za a wuce da gawa to ku tashi tsaye. Faman tabi'a fala yajlis hatta tuda, wanda suke gawa to kai ku kuke zauna a makabarta har sai an sanya ta. Ya sanya ta ne wani suka ce sai a tuba har sai an sauke ta daga kan wanda suka ɗauke ta, to lokacin ya halatta ne ka zauna. Wani suka ce a sai an sanya ta cikin kabarinta. To amma gaskiya al'amari shine har ta ko ba har sai an sauke ta. Lokacin da aka shigo makabarta da gawa da wasu daga mutane suna bi. To mutum idan aka gane ina za a sauke, ina za a sauke, kan dan kana kan ka tsona sai ka tsaya tsaye. Idan an sauke ta sai kuma ba ka cikin masu hauka kabari ko ne ko can kawo kan sai ka koma gefe ka tsona. Idan an zama kuma da za a fada addu'a to baya da ganin kuma kowa zai yi. Kun gane ko? Kowa zai yi. Kuma addu'a ba a yi cikin jami, kowa ya tashi sai ya tafi sa, duk wanda ya kuma ya tafi sa. Ba sai liman ya tsaya yana ba da umarni ko karanta ko karanta da duk wannan yana cikin ladabin da ya kamata mu kula da su wanda suka shafi akamun jana'iza. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wani hadisi an karɓo hadisi daga Abu Sa'id shine Amr bin Abdullah, sai daga cikin manyan tabi'ai, ya ce anna Abdullah ibn Yazid adkhala al-mayyit min qibali rijlay al-qabr. Abdullah ibn Yazid ya shigar da wani mamaci, mamacin suka ce shi da al-Harith, ya shigar da shi cikin kabari min qibali rijlay al-qabr, daga inda kafafun kabarin suke. Shi ne suka ce ba ai kafafun ai kabari ba ya kafafu, ma'ana ya fara sa shi inda aka sami da domin kafafu, ma'ana in za a sa mutum cikin kabari ina kamar ya fara zafi kafafunsa, kafafu da sannan sauran jikinsa. Wanda ka gane maganar dawa da abin da yake na abu wanda ke za a yi haka a miƙa kafafu ka sannan a ce kuma a haka a miƙa tun da ma na mun kwatanta shi biya. Kun fahimta da kyau? Wa qala ya ce hadha min sunna, wannan abin da shi yana cikin sunna. Abu Dawud ya rawaito haka, bai ya rawaito wannan hadisi haka, Ibn Abi Shayba hadisi ne sahihi. Kuma wanda zai ji nauyin sa mutum cikin kabari ko da bai ce gobe. Insha Allah zai gobe. Insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ubani ya kira sallah sai mu aka tambayoyi ke. Ina son da Allah kun tambayoyin da za mu rinka yi su shafi darasin da muke. Dan sai su taimaka wurin fito da abubuwan da kila muka manta mun da cikin darasi ba. Ko aka da za su da daɗi sama da tambayoyi idan suka zanto wajen darasin sai su ɗauke mu daga manufar darasi. An fahimta ko? Na'am, bismillah.
Sai wani abu da zai mana, ai wani bayanin da ake sa da mutum biyu a cikin kabari ɗaya.
Eh. Eh.
To idan kasance annoba ce ta faru a gari ko kuma wani yaki haka ya faru. To ya ba duk kawai a nan a duk a nan. A sa a cikin haka yi makabarta ne. Ya za a yi da shi da mutum? Ya wani irin shi za a mutu?
An kina muke da uku shi ne tabbata annabi ya mun ne ya mun ne uku, amma kuma babu mu gani cikin hadisi.
Ko ba wa ambaliya.
Eh.
Ba ambaliya.
Irin da mu bai da sunna ce. Na'am.
A dangane da maganar wasiya, gaskiya akwai matsaloli masu yawa kan maganar wasiya.
Eh. To.
A saboda haka nake buƙatar malam da ya mana bayani gamsasshe a kan maganar wasiya. Mun san dai akwai nasi na lawa fiye da riwaya.
Da kuma ba wasiya da abin da yake da kuma ga aya wa man khafa min mutu ya rafa wani kuma ba su da kai ma ya kuma. To yanzu sai mutane suna dogara cewa ai mutum ya yi wuri, musamman wa'anda suka yi boko, suna yi wasiya yi wani suka ga lauya sai ɗauki wani gidan su ba da ɗansa ko ba da wata matansa. Duk abin da aka faɗa ɗin cewa in mutum ya wasiyar banza daga baya a rushe shi ba da kai, sai ya zama sai a ai yayi wasiya ya shigar da lauya ya shigar da wane ne, saboda haka ba za a canza wannan ba. Dan kuma wani ya ɗauki ƙara bayani akan wasiya.
A gaskiya ita wasiya a ba shi mai matuƙar muhimmanci, har ma dan kuma malamai suna ganin wajibi ne. An gane ko? Manzala kuma sai ce ba mutumin da zai yi imani da Allah da ranar dajin kiyama ya bari kwana 3 su shuɗe face sai wasiyar da tana rubuce a ƙarƙashin kula yana kwana da ita. To ita wasiya din da aka wajabta ta, sai kuma aka zo aka kawo mata da abubuwan da sharuɗa ne kamata mutum ya kula. Farko dai kar mutum ya kuskure ya wasiya ga dukkan wanda zai shiga gado. Dukkan wanda yake na cikin magadanka, kamar ɗanka, matarka wanda kuke tare da ita, ko wanda tana cikin kidar ka wanda gado da duk waɗannan masu gado ne. To duk mutum kamar mahaifinka, mahaifiyarka, ba ka iya ware wani abu na gida ka ce ko da bayan na mutu ya zama na wani ko na ƴata ko na wani ko na matata. Sai dai ka ba shi in kana da rai. To kuma nan wurin wani abu zai zo na biyu, shi ne ya halatta idan kana da yaya biyu ka ba ɗaya kyauta ka ƙyale ɗaya, nan kuma nan musulunci bai yadda ba. An gane ko? Dole sai ka daidaita tsakanin su, idan ka zo wannan gida ka zo wancan gida, in ka zo wannan gida ka zo wancan gida. Da aka je wasiya ba a yin ta sai ga wanda ba ya da rabo cikin gado, saboda nufin hadisin da gida wasiya ta bai. An gane ko? Sannan na biyu, ba a yin wasiya sai abin da yake 1/3 dukiya ko abin da yake bai ma kai 1/3 dukiya ba. Dan da yawa daga cikin malamai suna ganin sai dai ka bayar 1/4. Tunda lokacin da za a gina biyu ka zai ce zan bayar da rabin dukiya ta, annabi ce rabi a ya ce to zan bayar da sulusi, sai annabi ce sulusi, kai sulusi kai na da yawa. Shi na kula da bace ta to kuɗin da annabi ya ce na da yawa ya kamata a rage, kai ce sulusi. Kaga kai wasiya 1/4 kenan. Ala kulli hal mutum yi sulusi ne laifi ba, amma duk wanda ya wasiya rabin dukiya kaga ya riga ya san ya saba nan. To da kaida duk mutumin da ya wannan wasiyar, kai ne ya ba wasiki idan dama ba za ka zama shaida akai ba, dole za ka yi masa gyara. Idan aka yi rashin sa'a a rubuce bai ba tare da faɗa kuwa bayan mutane a rubuce, to sai a ɗauki wasiyar nan a ɗora ta kan sikelin Qur'ani da hadisi, da abin da take Qur'ani da hadisi yayi, abin da ke da shari'a wa masa da kayansa. Kamar yadda mai tambaya ke faɗa, ko wanda suka tasirantu da rayuwar boko sun ɗauki wannan har zai tabbatar lauya ya yi rubuce rubuce a yi a tabbatar a yi rantsuwa a kotu a yi duk waɗannan kafa suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka yi duka wasiya irin wannan kafin ka yi zalunci. Kuma alkhairi ka shine a farke wannan wasiyar kai a aiki da ita. Bai za ka aiki da ita ka taimaka wajen zalunci, a lahira kana da wani kaso na zalunci ne. Daidai lokacin da kake bukatuwa ka samu adalci ko da kurkushin ƙwayar gashin ido ne kuwa. To dukkan waɗannan al'amura ne da ya kamata mu kiyaye.
Wasiya ga wanda ba
Idan ka wasiya da wanda ba musulmi ba, ka ba shi taimako ba ne ya halatta ba kyauta kuma ba sarka ce ba ka. Na'am.
Ana son magana wasiya da mutum idan zai yi wasiya ma wanda wani mutum zai sallar idan ya rasu.
Zai iya wannan. Amma ka'ida gaskiya, ka'idar sallar jana'iza wanda aka fi so ya yi ta wanda yake da haƙƙin yin ta shine shugaban gari. An gane ko? Lokacin da Hassan bin Ali ya rasu, wanda yake gwamna a Madina Sa'id ibn al-As, ko ba sa da maciji tsakaninsa da Husaini dan uwan Hassan nan. Kuma yana da sunna da ya haddace daga manzon Allah cewa dukkan wanda ya mutu waliyul amri shugaban gari ne zai masa sallah. Da aka fito da gawarsa sai ya wurin Sa'id ibn al-As ya zungure ni da hannu, ya ce zo ku mu je ka je ka masa sallah, kai ka san ba dan sunnar Manzon Allah sai suke gabatar da gaba Allah ba zan gabatar da shi ba. Wannan kenan. Idan shugaban gari babu shi ko ya ce wani yayi, to sa'ilin nan sai a koma babu limanci, wanda zai sallah shine aqra'uhum li kitabillah, a ɗaukin ka umumi na wancan hadisi. Amma matuƙar shugaban gari ko wakilinsa wani ya yarda yake kenan, shi ne kowa ke sallar ya sallah.
Dan akwai ya taɓa faruwa, akwai wanda yake yana da mahaifinsa a gari, ya bar wasiya cewa in ya mutu da rashin lafiyar kayan wani, ya ba da wasiya wani ya masa sallah. Sannan mahaifinsa Ya yi da wani haka a sallah. Sai kuma wani zama ana rigima. Akan kuma ya bai wasiya a cewa ga wanda yake ake a sallah. Sannan kuma ya yake shi ne cewa shi ɗin nan zai kawo wanda ya sallah a wani. To shi za su iya kuma zai yi sallah a wani lokacin su kuma har kuma ya yi gari. Sannan wanda ake wasiya kuma ba na sallah.
Na farko ma dai mutum ya ce ga dole wannan ne zai mun sallah bayan na mutu, wannan wani abu ne wanda yake baya cikin abin da yake wasiyarsa. Ni a fahimta ka. Ka fahimta ko? Saboda sallah din na addu'a ce. Kaddara wanda baka so ya maka ya zo ya maka, baya hana wanda kake so ko bayan an yi maka sallah zai sallace ka. Duk suna kan nuna mana wannan. Waɗansu ma sun zo an yi zuwa cikin dare sun ɗauki wanda ta mutu sun je sun kai sun binne ta waje da suka faɗa annabi, annabi ya ce dan ku ai hadisin je mun karanta. Ya tashi je kabari din ya je masa sallah saboda sallar sa gaba ɗaya aka haska masa kaburburan su gaba. Ina wadan ga fahimta. Wato abin da kamata mutane su fahimta shi hukuncin sallah din karan kansa fardun alal kifaya ne. Dole a samu wadansu musulmi sai dole ne in suka ce sun suka sun yi sako. Ina fata an fahimta da kyau. Idan kai wasu ya cewa wani zai maka sallah ya kamar duk lokacin ya tafiya baya gari ya zai kan ma mutum ya mutu ya kan mu kashe shi da wuri ba ya yi tafiya ya tafi kusan harkar kasuwancin sa ko ya tafi Abuja ko ya tafi Lagos ko wani gari baya zai kwana biyu uku uku bai dawo shi kenan sai ake mutum a mace wani ka ga zai yi ba. Saboda haka zama ya masa sallah kenan. Amma wanda ya wasiya da kuɗi cewa ba wani kaga dole wannan nan za a ba. To wannan abubuwan sai kamata mu kalla. Allahu a'lam. Alaikum salam.
A nan mana da magana kan cewa shugaban da yake ya dace sallah.
Eh.
Yanzu ma irin
Na me? A idan aka kawo gwamna ya waye shugaban mai tsakanin sarki da gwamna? Ka ga mana fi wannan? Shi ma fi mutum mai da sarki ne. Inda mun za a gari ka wata ko zai ko da ko da ba da yadda za a yi a samu sarki a ne. A ji a ɗauko wani abu ko wani ba ya samu sarki a ne. To amma gwamna ba. Wannan ke sauƙi. Kuma kaga a nan gurin ne so in ja hankalin mu mu da sarakunan mu. Da riƙe musuluncin nan shi ne kimar sarakunan mu. Kaga sakaci da musuluncin nan shi ne sa aka biyo aka wulaƙanta su. Da sun yi riko da musulunci sau da kafa, sun kwatanta adalci, sun cuɗanyi da talakawan, sun wanzar da gaskiya cikin maganganun da ayyukansu, sun tsaya sosai sun kare shari'a musulunci da ba su wulaƙanta ba. Amma kaga ta kansu aka bi, aka ba su girma na ƙarya daga baya suka gane a cikin zuwa zuwa kai su. Yanzu sarki duk inda yake ko ina yake ba zai iya baka fili da ya kai 50 by 50 ba, ba mallaka sa ba ne ba. Ba zai iya baka takardar haihuwa ba daga Emirate Council, ba zai iya baka kaza ba, zai iya baka kaza ba. Yadda kake ke neman fili shi ma ka nemi fili alana an sabe shi. Yadda za ka nemi izinin gini shi ma ka nemi izinin gini. Yadda za ka yi kaza dan girman Allah ko lakacin da ya wuce wannan. Aka ƙwace dukkan kotuna da ke ƙarƙashin su daga hannunsu, aka ƙwace yan sanda ko yan doka daga hannunsu, aka ƙwace komai daga hannunsu. To ka kawai sai kasance an bar sarakunan mu haka. To a gaskiya da mutum ya da a gari a ce dole ne shugaba, ya yi sarki zama shugaba. Ko ba komai da tuta cewa Usman ke tun asali. Wani abun mamaki, ina hira da wani sarki a Kano. Na ce an ce Shehu Usman da ya raba tuta a ƙasashen arewa, gari kaza da gari kaza da gari kaza. Ina aka kawo da wannan, me ake nufi da wannan tutar? Ta wani irin yaji ce? Fari ne ko baki ne ko mene ne a rubuta a jikin tutar? Sai ya dariya. Yace irin wannan tambayar na taɓa yi a wata fada daga cikin fadar sarakunan mu na arewa, cewa wai shi da aka ce Shehu ya raba tuta, shin din ma kawai aka kawo mana daga Sokoto aka ba aka lafiya ko me aka yi? Suka ce ko alama tuta ce tare da littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a, shi aka ba dukkan sarakunan arewa. Bana jin za ko ta fada ɗaya da za ta yi da farfajiyar fada a karanta Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Zai wahala. Sai to ita ce kuma tutar da kyau ya yi a cikin sarakuna.
Ya ke da wannan kafa sunna ya sunna wa kuma bid'a, ma'ana za su kafa sunna kuma bid'a. To kaga wannan tutar ta Shehu da suka saka shi da aiki haifar da ne wannan ƙarƙashin. Amma ko yanzu za a samu sarakunan da za su kwatanta gaskiya cikin al'amuran su, sai kaga Allah ya ba su martaba. Saboda haka mu dai a musulunci lokacin da muke maganar wanda zai zama shugaba wajen yawa musulmi sallah kamar da sunan annabi ta nuna, to mu ba ko wani shakka ba za mu yi shi ne sarkin gari, tunda shi ne yake musulmi. Amma ba maganar wani gwamna, mun riga mun san wannan abu ne a ɓangare ne na wani mulki da aka aro mana daga wajen, ba shi ne mulkin da muke da shi a gida ba.
Amma ina ma dai a gwamna ma jiya ne.
Eh?
Jiya yake ba wani ko.
Ba gari ne ba. Da kake?
Ina matsayin wannan zama da yake wani
An yi magana wannan. Yanzu ka ne? An yi maganar wannan a cikin yau da na jiya. An ce karan jiya ina ga malam ina ga samu kafin aure ka. Za ka kira ni Allah. Na.
Shawara magana kan magana gaskiya yana sai yana tsaka da wani da gama bayani cewa ba yawan wani kare yara wani tarbiyyar da ka ba da bayani kai da kan kai.
Eh. Eh, ka san ai kawai dangane da magana ta kawo tunda ba shi ne mawdu'in magana ba. Dangane da magana ta kawo ta aka yanzu ba kalmar sauƙi haka. Amma da aka fi mawdu'in. Gaskiya ne. Tarbiyya ne ba kuke mai matuƙar muhimmanci. Kuma ita ake buƙata game da abin nan dukkan wanda Allah ya wa ya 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 ce to amana ce Allah bai sai kuma ya tambaye gobe kiyama ya yi wannan amana. To sai kuma tarbiyya matakai da suna da yawa, sannan kuma a takan canju, sannan ya kan canju dangane da zangon da yaro ke cikin shekaru. Idan yana da shekara kaza ga yadda sama yake, idan yana shekara kaza ga yadda yake canza, ga yadda yake canza har zuwa lokacin da zai kai sun murahaka, har zuwa lokacin da zai zama wani wanda wannan darasi ne wanda yake zama kansa. Kuma dole tarbiyya tana buƙatar karanta ita kanta halayyar ɗan adam ga wanda zai zama murabbi, karanta halayyar ɗan adam. Ɗan adam aka halitte shi bisa ga waɗansu ababe kishiyoyin juna guda biyu, haka ɗan adam yake. Akwai da jin tsoro, akwai kuma da sa rai. Kaga tsoro kishiya ne na sa rai. Sannan ɗan adam yana so, sannan kuma yana ki. Kaga da ki da so kishiyoyin juna ne. Sannan ɗan adam yana motsi ko wani lokacin baya motsi. Kaga da motsi da rashin kuma kishiyoyin juna ne. To waɗannan ababai, tsoro da wato ainihin da tsare, sannan kuma wato so da ki, sannan kuma farin ciki da bakin ciki, ababai ne waɗanda suke dole ba ka raba ɗan adam da su. To sai dai nau'ikan abin da yake jin tsoro sukan canza da canjawar shekarun da yake ciki, kamar yadda nau'ikan abin da yake sa ran samu sukan canza daga canjawar shekarun da yake ciki. Sannan kuma akwai abin da shari'a ta yarda a iya jin tsoron sa, akwai kuma abin da shari'a ta yarda a iya sa rai a kansa, akwai abin da shari'a ba ta yarda ba a yi tsoron sa, akwai abin da shari'a ba ta yarda ba a sa rai game da shi, akwai abin da shari'a ta yarda a so shi, akwai wanda ta yarda a ƙi shi, akwai wanda ba ta yarda ba a so shi, akwai wanda ba ta yarda ba a ƙi shi. To shi kuma haka an san an san da shi kan dole ya so dole ya ƙi, dole kuma yi farin ciki kuma dole ya bakin ciki, kuma zai ji tsoro kuma zai kuma kare. To waɗanne irin ababe ne da shari'a ta tanada dangane da kallon ɗan adam ɗin nan tun daga zangon da suke kira su malaman tarbiyya marhalatul tufula kubra da marhalatul tufula al-wusta da kuma al-kubra? Yaro yana da zango guda uku: yaran ta kasa, ta tsaka tsakiya da kuma ta sama. Daga nan sai sun ne murahaka, irin wanda yake ɗauka balaga ɗin nan, lokacin da Allah yake da garari da yawan gaske, sarrafa shi ke da wahala. Daga nan kuma sai al-bulu, lokacin da yake farko farkon nuna ya fara zama ɗan adam, mun ya fara canjawa, saboda ya ba da niyya ba haka ne yake canjawa suna zama katuwa, ya fara tafiya yana kallon inuwarsa, ya mutum shi ma namiji ne, shi ma ɗan adam ne. To dukkan waɗannan akwai tanade-tanade da musulunci ne da kuma yadda malaman tarbiyya suka yi sun ba yadda za ka sarrafa ɗan adam tare da bambancin waɗannan shekaru. Kaga lokaci mai zaman kansa. Sannan akwai bambanci tsakanin namiji zuwa mace. Sannan akwai bambanci dangane da environment ɗin da ɗan adam yake ciki. Wanda yake zaune a gari duk na sahara ya sha bamban da wanda yake cikin tsaunuka Da duwatsu da ruwaye wanda yake inda ake tsananin zafi ya zama wanda inda ake sanyi, saboda zafi ɗin nan yana da tasiri wajen komai na ɗan adam. Zai haifar da gaggawar magana, zai haifar da kaza da kaza da kaza, dukkan waɗannan yana akwai wato rubuce-rubuce da malamai suke da musulunci a da da kuma yanzu. Sannan kuma akwai rubuce-rubuce da turawan yamma suka yi wanda waɗansu ya dace da musulunci, waɗansu kuma nazariya ce ta Yahudawa suka kawo suka sa a layin tarbiyya ake ta karanta a ilimin boko da sunan tarbiyya. Ita wannan lokaci mai zaman kanta ba zai iya yiwa ba abin nan, amma dai haske ne da fatan abin da ke nuna ba. Amma dai a ɗauki lokacin cewa kai zai ga canza ya zama wajibi a kan mu domin ya'ya amana sai Allah ke gaba da baka iyaye. Alƙawarin da aka yi dangane da ƙasar game da sifar salatin da biyu gobe in Allah ya kai mu zami. Mun yi tafaki da yawa a masallacin Gwamnati bayan sallar isha'i. Sai mun yi karatun mu na nan gurin mun tashi mun yi sai mu tafi can. Allah ya ka gobe mu yi ƙoƙarin karatun ya zanto mun kammala shi da wuri, dan can gurin ya zanto an fara kuma kan lokaci sai da dare bai yawa ba a ce an gama. Abin da muke buƙata ƙasar ne kawai, ƙasar ya kuma 90 kaga awa ɗaya da rabi insha Allah za mu kammala shi. Idan muka fara 9 za mu tashi 9 da 10:30 kenan. Idan muka fara 8:30 kuma za mu tashi nawa kenan? 10 daidai. Ma'ana dai bayanin da nake so in yi dangane da sufar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wuce kasa sai insha Allah. Sai da wani abu ya zo bayan na tambayoyi wannan kuma dan ya fita daga cikin gasa wani abu ne daban.
Malam kwamfin bayi ne.
A'a, ba zai iya wa mu karanta babin gaba ɗaya ba a cikin darasi guda. Tunda kaga littafin da muka karanta gaba ɗaya a kan da kuma da Nabi ƙasar 25 ne na yi ƙasar. Magana akan siffar sallar annabi. Dukkan malamin ya samu kwafin su malam annabi yana da kwafin su. Sifar salatin nabi tun da farkon ƙasar 25 kaga yanzu kawai za mu take shi ne cikin ƙananan kalmomi don saboda wanda ba zai iya mallaka wancan adadin ba ya mallaki dan daidai. Allah ya nuna ga muka.